أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da kaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta Ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara Ƙur'ani daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da Ƙur'ani yake karantar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna ƙara kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da dukkan wasu wanda suka rigaye mu gidan gaskiya da imani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana kyawawan addu'o'inmu a wannan wata mai albarka. Abin da muka kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na huɗu a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1442 insha Allah. Gabanin nan, kamar yadda aka saba, za mu fara da bayani akan kafofi da aka samu na watsa labarai ko na talabijin da aka samu ƙari za su sanya wannan tafsiri da muke gabatarwa a wannan wuri mai albarka insha Allah. Jiya akan namba na nawa muka tsaya? Jiya mun tsaya akan 58, yau kuma an samu zuwa har 63. Na 59 akwai Hausa 7 TV daga ƙasar Jamhuriyar Kamaru, wanda hukumar gudanarwa na Hausa 7 TV suka ɗauki nauyi daga 12 na dare zuwa ƙarfe 1 na safe. Daga, afuwan, 12 na rana zuwa ƙarfe 1 na rana. So an rubuta ba daidai ba ne a nan. 12 na rana zuwa ƙarfe 1 na rana. Sai kuma na 60 akwai Injiniya Umar Suleiman Dokajin Adamawa, ya ɗauki nauyi a cikin Adamawa Broadcasting Corporation, ABC Yola, daga ƙarfe 7 zuwa 8 na safe. Sai na 61, Alhaji Aliko Dangote Foundation sun ɗauki nauyin Liberty TV Station daga 8 zuwa 9 na safe. Sai na 62 akwai Honorable Ahmad Wadada Aliyu, Sarkin Yaƙin Keffi. Akwai Maloni FM 95.9, ya ɗauki nauyinsa daga ƙarfe 10 zuwa 11 na hantsi. Sai kuma na 63, Al'ansar Radio 96.1 FM Maiduguri, daga ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1 na rana, wanda hukumar gudanarwa na rediyon suka ɗauki nauyi. An samu kenan wurare yanzu 63, ƙari akan bara da wuri nawa kenan? Na'am, bara nawa aka samu?
Ka ce 54 ko? To yanzu an samu zuwa 63 tun ba a je ko ina ba. To muna roƙon Allah Ta'ala ya biya waɗanda suka ɗauki nauyi da gidan aljanna. Mu da muke karatu ɗin da masu sauraro duka, Allah ya biya mu da gidan aljanna. Waɗanda suke da halin taimakawa ba su yi ba, su kuma wace addu'a za a musu? To Allah Ta'ala ya ba su ikon yi sauran ayyukansu na alkhairi, kuma Allah ya karɓe shi ya biya su da gidan aljanna. Waɗanda suke da niyyar irin waɗannan ayyuka na alkhairi ba su da halin yi, Allah ka san zuciyarsu, Allah Ta'ala ka biya su suma da gidan aljanna, kuma ka sauwaƙe musu hanyar yi ɗin. Sai abin da ya sauwaƙa na tambayoyinku da aka miƙo, ga guda biyu a nan. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. "Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani, ya kuma gafarta wa mahaifan malam, ya datar da mu da samun ni'imar aljanna maɗaukakiya. Amin ya hayya." Wannan ya iya addu'a. Ina ga inda buɗe wata tsangayar koyan addu'a, ai za a tura mutane su yi koya. "Tambaya ta ga malam, don Allah a cikin addu'o'in azkar na safiya da marece wanda suka zo a cikin Hisnul Muslim, waɗanne ne waɗanda ba su inganta ba, koko dukkaninsu sun inganta? Allah ya sa ka wanye da duniya lafiya. Inni uhibbuka fillah, Shitu Yan Doma." To ahabbaka Allahu alladhi ahabbtani la. Na biyu, littafin Hisnul Muslim muhimmin littafi ne a ɓangaren addu'a. Wanda ya wallafa sunansa Sa'id bin Ali bin Wahaf al-Qahtani rahmatullahi alai. Sa'id bin Ali bin Wahaf al-Qahtani asali mutumin ƙasar Saudi Arabia ne. A babi na azkaru saba wal masa, cikin abin da nake nutsuwa da shi, babu wani hadisi kai tsaye da bai inganta ba, sai dai kawai akan samu sabanin fahimta na malaman hadisi. Misali, yanzu akwai addu'a ɗaya cikin azkar wanda ya ka "Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim", min babil misal. In ka duba ta haƙiƙi na Ahmad Shakir rahmatullahi alai, za ka ga ya tafi akan ingancin hadithin hasan ne. To kana iya samun wani kuma ya ce isnadinsa akwai ayat tambaya, amma babu kokonto littafi ne da an yi ta haƙiƙinsa, kuma abin da ke cikinsa ingantattu ne. Akan wannan fahimta nake, kuma na taɓa karantar da shi, in an bi darussa na baya kamar shekara 13 da suka wuce, mun karantar da shi daga farko har ƙarshe, da ana rera karatun mutane suna biyawa ana fassarawa. So ina tafiya akan ingancin hadisan da ke cikin Hisnul Muslim, musamman babin da ka faɗa. In banda wannan guda ɗaya da na san malamai sun ƙara juna ilimi, sauran abubuwa ina tafiya akan ingancinsu ne. Kuma wannan ɗin ma na fi nutsuwa da ingancinsa saboda ta hakikin Sheikh Abdulkadir Arnaut da ya yi magana mai tsawo kuma ta ilimi da ke tabbatar da cewa hadisi ne ingantacce, musamman ta hakikin Sheikh Arnaut ya tabbatar da ingancin wannan. So da haka ina tafiya akan ingancin hadisan insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Na biyu ya ce, "Assalamu alaikum malam." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. "Allah ya ji kan iyaye, amin. Malam, mutum ne ya yi ganganci ya kashe mahaifina, kuma na san mutumin. Shin ya halatta malam na rama, ni ma na kashe shi?" Idan ka duba littafin Al-Mulakhasul Fiqhi, mujalladi na 2, namba na 443, abin da ya tabbata a sunna shine a musulunci mutum baya ɗaukan doka a hannunsa. Hukuma kadai ke da ikon zartar da hukuncin kisa ko wani hukunci mai kama da wannan. Don haka ko da abin da ka tabbatar da ya kashe mahaifinka daidai ne, kana da yaƙini, to a shari'a ba ka ɗaukan doka kai a hannunka ka kashe shi. Ko da ku abin da ya haka ne hukuncin, ba a yi. Zartar da hukunci a musulunci hukuma ne kadai ke da ikon yi. In ba constituted authority ba, to baya halatta wani mutum ya ɗauki doka a hannunsa ya zartar da hukunci. Wannan ya sa Annabi Musa alaihi salam, in ka duba kissarsa a Qur'ani, za ka fahimci haka. Lokacin da ya ɗauki hukunci a hannunsa, yana cikin ababen da malaman Qur'ani suka ce yayi regretting. Misali, "Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin, qala fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin, fa farartu minkum lamma khiftukum, fa wahaba li rabbi hukman waj'alani."
Min al-mursalina. In ka duba cikin Suratul Shu'ara aya ta 19, 20, 21, waɗanda su na karanta a yanzu, Annabi Musa alaihi salam, in ka duba lafazin maganarsa, kamar akwai abin da yake da na sani na hukunci da da kansa. So abin da wannan ke bayyanawa shine hukuma ne ke da ikon zartar da hukunci, musamman na capital punishment. In ba hukuma ta yi ba, to baya halatta mutum ya yi hukunci da kansa, ko da ku an zalunce shi, sai dai ya yi haƙuri, Allah ta'ala zai bi masa kadunsa insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala alam. Arama, ina ga sai mu dakata a nan, mu shiga zuwa ga tafsiri. Ina muka tsaya jiya insha Allah? 257, za a tashi a 258. To aran ma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب، فأت بها من المغرب، فبهت الذي كفر، والله لا يهدي القوم الظالمين. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله، قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها، فأماته الله 100 عام ثم بعثه، قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه، وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس، وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما، فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Bismillah.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى، قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل، ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا، واعلم أن الله عزيز حكيم.
Jazakumullahu khaira. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima, shin ba ka yi dubi zuwa ga mutumin da ya yi jayayya da Annabi Ibrahim ba, fi rabbihi, cikin al'amarin abin da ya shafi mahaliccinsa, an atahu Allahul mulka, saboda shi mutumin da ke jayayya din Allah ta'ala ya bashi mulki. Qala Ibrahimu, sai Annabi Ibrahim ya ce masa, fa inna Allaha, lalle Allah, ya ati bi shamsi, iya zuwa da rana, minal mashriqi, daga mafitanta, a yanzu sai mu ce daga gabar, fa'ati biha minal maghribi, to kai ka zo da ita daga mafaɗanta, wato daga yamma.
Idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Na'am, Annabi Ibrahim ya ce mahalicci na ke rayarwa kuma yake me? Yake kashewa. Qala ana uhyi wa umit, shi kuma ya ce ni ma ina rayarwa, ina kashewa. Jazakumullahu khaira. Qala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce fa inna Allaha, lalle Allah, ya ati bi shamsi, iya zuwa da rana, minal mashriqi, daga mafadarta, wato gabar kenan. Fa'ati biha minal maghribi, to kai ka zo da ita daga mafaɗanta, yamma kenan ko? Shi Allah yakan kawo ta daga mafitanta kenan, shine gabar. Kai kuma ka fito ita daga inda take faɗuwa. Fa buhita alladhi kafar, a nan wanda ya kafurta sai aka kunyatar da shi. Wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin, Allah ta'ala bai shirya da mutane wanda suke azzalumai. Wannan aya a cikinta akwai sunan Annabi Ibrahim sau uku. Na farko, alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih. Na biyu, qala Ibrahimu fa inna Allaha ya'ti, idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Na uku, qala Ibrahimu fa inna Allaha ya'ti bishams. Kaga saboda muhimmancin maimaita sunan Allah ta'ala, bai ta aiki da damiri kadai ba, wato wakilin suna, sai yayi ta maimaita sunan Ibrahim. Amma a ka'idar magana da muka saba karanta, in an kira suna sau ɗaya sai a dakata, sauran sai daga ishara zuwa ga damirin suna, idh qala lahu misali. Amma a nan sai aka ce alam tara ila alladhi hajja Ibrahima, aka ce idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumiit. Mun samu nawa? Na biyu. Na uku kuma, qala Ibrahimu fa inna Allaha ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa'ati biha min al-maghribi fa buhita alladhi kafar. A cikin wannan aya an ambaci sunan Ibrahim alaihi salam wurare sau uku. Babban abin da ayar ke karantar da mu shine muhimmancin koyan dialogue da debate da mujadala don a fahimci gaskiya akan addini. Ya halatta ko a yi debate ko a yi dialogue ka kira shi, ko a yi munazara, ko abin da ake cewa muƙabala. To ana son fahimtar gaskiya, yana halatta a zo a zauna sai a baza komai akan faifayi. In aka baza a nan sai a fahimci hakikanin ina gaskiya take. Mafhum? Tayyib. In ka ce alam, kalmar alif ɗin nan lil istifham ne, tambaya ce. Alam tara, shin ba ka yi gani ba? Kai mai karanta Qur'ani, ba ka gani ba? Asali khitabun linnabi ne, amma wa huwa khitabun li ummatihi. Duk mai karanta Qur'ani yanzu zama shine mukhatab, abokin zance. Alam tara, shin ba ka gani ba? Wannan wani irin gani kenan? Shine ana nufin nazarul qalbi, wato ganin zuciya ba ganin ido ba. Don abin da za a faɗa ido baya gani, amma sai aka ce ka gani, ana nufin zuciyarka ta hakaito maka abin sai ka gan shi, sai ka suranta kaman gashi gaban ka yana faruwa. To idan kai wannan sai ka ga darasin ya fito fili. Mafhum? Tayyib. Ila alladhi, zuwa ga wanda hajja Ibrahima. In an gina kalma akan wannan gini na hajja ko nazara ko qabala, yana faɗa nufin abu da ya faru tsakanin ɓangare biyu ne. So da haka hajja Ibrahima iya nufin a wani ɓangare ga Annabi Ibrahim alayhi salam, a wani ɓangare ga wani mutum. Shi sa aka ce alam tara ila alladhi hajja Ibrahima. Mafhum? Fi rabbihi, wanda yayi jayayya da Annabi Ibrahim, yayi mujadala da shi, yayi dialogue da shi, yayi debating da shi, fi rabbihi, cikin al'amarin abin da ya shafi Allahnsa. Allahn wa? Allahn Ibrahim alaihi salam. Don shi Allah ya amince Allahnsa ne. Kuma a ka'idar magana, a mafiya yawan lokaci ad-damiru ya'udu ila aqrabil ism. In an kira suna sai aka kira damiri, to damiri a mafiya yawan lokaci yana komawa ne zuwa ga sunan da ya fi kusanci. Idan na ce Musa da Ibrahim da Ɗanladi sun zo, kuma sai ya ce mini, waye ya ce mini? Ɗanladi, saboda shine na ƙarshe. In ka kira sunaye sai ka kira wakilin suna, yana koma kan suna ne na kusa na ƙarshe da ka kira. Sai an samu dalilin da zai mai da shi na nesa. Ana samun dalili da ke iya mai da damiri ya bar na kusa ya koma suna na nesa. Mafhum? Tayyib. Don haka alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbihi, a cikin al'amarin mahaliccinsa. In an ce rabbu, iya nufin al-khaliq, al-malik, al-mudabbir. Duk daga an ce ar-rabbu, iya nufin waɗannan ababe uku. Rabbuhu, mahaliccinsa, shine khaliquhu, wanda ya halicce shi.
Wanda ya mallake shi, wanda kuma yake jujjuya al'amuransa. Wane ne mutumin da ya jayayya da Ibrahim alaihi salam? Na'am, magana mafi inganci, sunansa bai zo a cikin ingantaccen hadisi ko a Ƙur'ani ba, amma abin da aka samu a wasu takaddun tafsiri shine Namarud bunu Kan'an. Namarud bunu Kan'an, malaman tafsiri da dama sun kawo sunansa akan wannan. In ka kaddara akan haka, babu laifi, amma in ka ga Allah bai kira sunan abu bai ɓoye, to sanin sunan bai da muhimmanci. Inda mu san sunan iya da muhimmanci, wallahi azim da Allah ya bayyana, lazim ne, don Allah bai ɓoye wani abun da ke da muhimmanci gare mu. So in ka ga ya ɓoye bai faɗa ba, to bai da amfani ne. Don haka alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbihi, cikin al'amarin mahaliccinsa, an atahu Allahul mulk. Saboda shi wannan mutumin Allah ba shi mulki, sai yake jayayya da Ibrahim, yake munazara da Ibrahim, yake debate da Ibrahim. A ka'idar musulunci yana halatta a yi debate don fahimtar gaskiya. Wane ya ce fari ne, wane ya ce baki ne, wane ya ce halal ne, wane ya ce haramun ne, to sai a zauna, sai a baza hujjoji. A ɓangaren debate da dialogue an fi gane mai ƙarfin hujja. In a nesa ake magana, wani ba zai bari ma a fahimta ba, amma aka ce a zo a yi debate, to ana ake gane hujjar mai hujja. A nan wani sai ka ga daga an fara magana sai gane a kenan bai da hujja ma. A nan sai ka ga hujja ta fito fili. Don haka a musulunci ya halatta a yi debate. A wani ɓangare? A ɓangaren da'awa. Idan ana da'awa wa mutane, ana nuna wisdom a cikin da'awa, ana nuna musu muhimmancin addinin musulunci, idan suka yi inkari, ya halatta ce to ku zo mu zauna, sai mu yi dialogue, mu yi munazara, ku kawo hujja, mu kawo hujja, a gane hujjar wane ne tafi ƙarfi. Mafhum? Tayyib. Qur'ani ya karantar da wannan. Arama za ka iya nema mana ko da misali.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Wannan cikin Suratul Nahali, aya ta 126, Allah ta'ala ya ce ud'u ila sabili rabbika, in za ka yi wa'azi, ka yi wa'azi zuwa ga tafarkin mahaliccinka, bil hikima, da hikima. A cikin wa'azi ka yi hikima. Hikima shine ka yi lafazin da mai sauraro zai fahimci ka, yana cikin hikima. Na biyu kuma, ka fassara Ƙur'anin daidai ba tare da ka ɓoye gaskiya a cikinsa ba, duk yana cikin hikima. Sannan nau ka duba wani abu ya dace ka karantar da kuma lokacin da ya dace ka karantar da shi, duk iya daga cikin me? Iya daga cikin hikima. Shi mai da'awa, aikinka ba shine koran mutane daga addini ba, aikinka shine gayyatan su zuwa ga addini. Ko da za su maka ƙarya ko su zage ka, ba aikin mai da'awa ba ne tsaya ramawa. Kai idan suka yi bakar magana, sai ka yi magana mai kyawu. Idan suka yi sharri, kai sai ka yi alheri. Idan suka yi rashin mutunci, kai sai ka yi mutunci. To yana cikin ud'u ila sabili rabbika bil hikima, shine mai sauraro ka masa lafazin da zai fahimta. Shi yasa muka zauna muna tafiya, za ka ga muna avoiding hatta kiran sunayen kungiyoyi. Duk mai bin darasi zai wahala ya ji mun kira wata ƙungiya mun zage ta ko mun aibata. Saboda me? Saboda in kana wa'azi so kake a fahimta. Kana kiran ƙungiyar wani ka zage ta, ko da abin da kake faɗa gaskiya ne, to ba zai saurare ka ba. Kuma kai burinka ba wai ka gaya duniya shi batacce ba ne, burinka shine ya zo ya ga gaskiyar ya bi ta. In ya bi gaskiya, to kai ka ci riba. Amma in ka masa bakar magana, shi kuma ya zuciya ya ce ba zan ma ƙara zuwa wa'azin ba, to baka ci riba ba. Saboda shi mai da'awa tattalan mutane yake, haƙuri yake yi da su, gayyatan su zuwa yake zuwa ga alherin da yake kiran su gare shi. Isa alaihi salam ya yi wasu mutane wa'azi, zai tafi, yana musu wa'azi, sai suka ce qatalaka Allahu, Allah ya tsine maka. Ya ce kaffara Allahu amwalakum, Allah ya kare muku dukiyoyinku. Suka ce la'anaka Allahu, Allah ya la'ance ka. Ya ce zadakumullahu ilman, Allah ya muku baiwa da ilimi, ya kara muku. Aka ce Annabi Isa, mutane suna zagin kana musu addu'a. Ya ce kowa yana kyauta da abin da ke hannunsa ne. Su suna da rumbu ne na sharri kala kala suke fitarwa. Ya ce shi kuma alheri Allah ya bashi, yasa yake ba su. Kuna sha'awar na ci bashin sharri don saka sharri da sharri? Shine ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Shine kayi ƙoƙarin lafazin da mai Fahimta da sauraro, duk yadda yake kin gaskiya, in ya ji zai gane akwai kashin gaskiya a ciki, ko ba zai ji wani lafazin da ke aibata shi ko cin mutuncinsa ba. Shi yasa idan muna wa'azi mukan yi haƙuri, ba za mu yadda mu ta kiran sunayen mutane ko ƙungiyoyi muna zagi ba, ko da ku akwai kuskure a ciki. Saboda me? Saboda ɗabi'ar mutane, kana taɓa mutuncin abin da suke gani, daga nan sun daina sauraro. So sai ka yi haƙuri, ka riƙa gaya musu abin a yadda ya dace su ji saƙon. A cikin saƙon za su ga abu mai amfani sai su ɗauka. Kuma wannan ke bayyana kai ma ba ma'asumi ba ne. Yanzu a ma yana jan baki, yana iya kuskure, ni ina kuskure. So da mai wa'azi da mai jan baki da limamin juma'a, babu wanda yake ma'asumi, kowa zai da zai kuskure. To kai ma sai ka kaddara kanka cewa to tun da kai ma mai kuskure ne, to bai dace wani mai kuskure ka ɗauka kawai shi batacce ba ne. Mafhum? Tayyib. Shi sa Allah ya ce bil hikima wal mau'izatil hasana, sai ya ce wajadilhum billati hiya ahsan. Kayi jayayya da su akan abin da yake mai kyau. Kaga wajadilhum shine mujadala, debate ko dialogue ko munazara. Waɗannan duk kalmomin ne, ko muƙabala da ake faɗa. Shine zaka iya jayayya da su amma billati hiya ahsan, da abin da yake mai kyau. Fiyayyen halitta ya yi munazara da mushrikai, Annabi Musa ya yi munazara da Fir'aun, ga misali a Ƙur'ani. Annabi Ibrahim ya yi da wani a nan, ya yi da babansa, duka don me? Don a fahimci gaskiya. So da haka ya halatta a yi debate don fahimtar gaskiya, kuma debate iya da ladubba. Idan baka iya ba, ba za ka iya yi ba. In za ka yi debate kana so ka yi nasara, shine ka yi haƙuri, duk abun da aka maka kar ka yi fushi. Shine asalin key ɗin nasara na farko. In ka san abin da za ka kare gaskiya ne, duk abin da za a yi kada ka nuna ranka ya ɓaci. In an yi bakar magana ka yi murmushi, in an yi zagi ka ba da haƙuri. Duk inda kake debate da wani sai ya yi nasara ya tunzirar da kai, to a nan gaskiyar da kake son faɗa ba za ta zo ba. Shi yasa Imamu Zahabi rahmatullahi alaihi yake cewa law kanal ghalaba fil mujadala bi raf'i saut lakana al juhalu aula bil ghalaba, amma al ghalaba takunu bil hujja wa in kana sautu munkhafidan. Yace inda ana nasara ne a debate ko muƙabala ko munazara ko dialogue da ɗaukaka sauti, ya ce da duk duniya ba mai kada jahilai, saboda sun fi kowa ɗaukaka sauti. Sai ya ce amma ana nasara ne a mujadala da debate da hujja, ba da ɗaukaka sauti ba. Ko da ku sautin ƙasa ƙasa yake, za ka ga hujja tana bayyana. So mutum ya tabbatar ba zai zuciya ba, duk yadda aka yi kar ka yi fushi. In an fusatar da kai, ka yi murmushi, kar ka yi. Na biyu, kar ka je sai ka shirya. Abin da ka san ilimin ka bai kai kai ba, ka bar wanda ilimin sa ya kai yayi. In ka san ilimin ka ya kai kai, to sai ka je ka yi. Mafhum? Tayyib. Da haka Annabi Ibrahim a nan yayi debate, yayi dialogue, yayi munazara, ya kalubalanci wani da Qur'ani ya ɓoye sunansa, wasu sun ce sunansa Namarus bin Kan'an. A cikin abin da ya faru sai Allah ta'ala ya ce an atahu Allahul mulka, don Allah ba wannan mutumin mulki. Shi idan mun kaddara sunansa Namarud bin Kan'an ne kamar yadda su malamai ke faɗa, sai mu ce to Allah ya bashi mulki. Muhallu shahida don abin da za mu fahimta, shi wannan da aka ɓoye sunansa Allah ya bashi mulki ba musulmi ba ne. Wanda yake bayyana mana Allah yana iya ba da mulki ga kowa ba tare da ya kula da addininsa ba. Ba sai Allah ya duba addinin mutum bai yake ba da mulki. Duk mutumin da kaga yake da mulki a yau a duniya, mulki ne a anguwa, mulki ne a ƙauye, mulki ne a gida, mulki ne a ƙasa, mulki ne a duniya, kowane irin mulki wa yake bayarwa? Allah ta'ala ne yake bayarwa. In ba Allah ba mai ba da mulki. Shi yasa ta'ala ya ce an atahu Allahul mulk. Arama, kana da misali?
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Wannan cikin Suratu Ali Imran aya ta 26, Allah ya ce ka ce qulillahumma malikal mulki, Allah shine mamallakin mulki. Tu'til mulka man tasha, kana ba da mulki ga wanda ka so.
Don haka duk inda ka ga mulki a hannun wani mutum, Allah ne so ya bashi. Wa tu'izzu man tasha, kana karɓa a hannun wanda ka so. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kana kuma karɓa daga wanda ka so. Wa tu'izzu man tasha, kana wa tudhillu man tasha, kana kaskantar da wanda ka so. Biyadikal khair, dukkan alheri a hannunka yake, Allah ta'ala. So da haka duk inda ka ga mulki a duniya, Allah ne ba da shi. Dan adam duk dabararsa bai isa ba kansa mulki ba. Akwai wanda zai shekara 30 iya neman, Allah ya ce ba zai samu ba, zai samu ba. Wani kuma bai nema ba, sai Allah ya bashi. To haka al'amarin Allah yake, shi Allah yake bayarwa. In ka san Allah yake bayarwa, to hankalinka ya kwanta. Ba mai bayarwa sai Allah, ba mai hanawa sai wa? Sai Allah. An atahu Allahul mulka, sai Allah ya ba wannan mutumin da ke debate da Annabi Ibrahim mulki. Idh qala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce, wa fi qira'a kuma idh qala Ibrahama, alam tara ila alladhi hajja Ibrahama. Wannan ma yana daga cikin qira'a sab'iyya, ya tabbata a sunna. Mafhum? Tayyib. Sai Ibrahim ya ce, rabbi alladhi yuhyi wa yumit, wannan mahalicci na wanda ke juya al'amura na kuma ya mallake ni, shine wanda yuhyi yake rayarwa, wa yumitu kuma yake kashewa. Kala, sai shi wannan mutumin da Annabi Ibrahim ke debate da shi, suke kace na ce don fahimtar gaskiya, da wasu malamai suka ce Namaruz, ya ce ana uhuyi wa umid, ni ma ina rayarwa ina kashewa. Sai sa aka kawo mutane biyu cikin talakawansa, sai sa aka kashe ɗaya, sai ce wa ɗaya kuma je ka abunka. Sai ce to wanda aka kashe ya kashe, wanda ya ce tafi kuma ya rayar da shi. In Allahnka na ya ce shi ma ya yi. To kaga mutum bai da karatu sai tsaya a wurin sai ce haka ne kuma fa. To Annabi Ibrahim sai duba ko bari ya kawo wani misali da ya fi karfinsa. Kala Ibrahim, sai Ibrahim ya ce fa inna Allaha, lalle Allah, ya ati bi shamsi, iya zuwa da rana, minal mashriq, daga gabar inda take fitowa. Fa'ati biha minal maghribi, kai kuma Namaruzu, in haka ne sunan ya tabbata, ka zo da ita minal maghribi, daga mafaɗarta. Tunda shi ta Allah ta inda take fitowa, to kai ka sa ta ta fito ta nan wurin. To a nan sai ya ga abin ba zai fayyo ba. Faɗar yara wai ƙarya ta ƙare. To sai aka ƙure shi, shine Allah ya ce fa buhital ladhi kafar. A nan sai ya zama wanda ya kafurta an ƙure shi, an kai shi bango. In wancan misalin yayi nasa, to a nan ya kawo wani. In ya isa ya kawo rana daga yamma ta fito ta yi gabar, sai ya gagara. To yasa an kana munazara kuma sai kana da abin da ake cewa aqlan. Akwai naqalan, akwai aqlan. Naqalan, ka riƙa nakalo nassi, zaka shiga ka ɗauko aya da tafsirin magabata, ka ɗauko hadisi da ingancinsa. Bayan na lokaci sai kai abin da hankali. Idan kai da hankali sai ka wautar da shi. Yanzu kaga wannan abin da ya yi da hankali ya aiki, ba aya ba hadisi. To ga ranar Allah daga nan, kai ka taka daga nan wurin. Ai abu ne mai sauƙi. Shikenan sai ya gagara. Mafhum? Tayyib. Don haka wallahu, Allah, la yahdi alqawma zalimina, bai shiryar da mutane da suke azzalumai, wanda suka yi gaskiya da gangan ba su so su bi ta. Na'am.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Aw kallazi, ko misalin wanda marra ya wuce ala qaryatin, akan wani gari ko ƙauye, wa hiya khawiyatun ala urushiha, alhali garin ya lalace, samansa ya koma ƙasa.
Kala, sai ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Ta yaya za a yi Allah ya rayar da wannan gari bayan ya lalace, da garin da mutanen ciki duka sun halaka? Fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha. Sai Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa na tsawon shekara 100. Ba fa kwana 100 ko awa 100 ko minti 100 ba, shekara 100 Allah ya ɗauki rayuwarsa. Thumma ba'atha, sai kuma ya tada shi. Kala, ya ce kam labith, menene tsawon kwatankwacin ɗaukar ranka da aka yi? Kala labithu yawman aw ba'da yawm, ya ce ko rabin wuni ko wuni ɗaya. Kala, sai ya ce bal labitha mi'ata amin, ka zauna shekara 100. Fanzur, ka yi dubi, ila ta'amika, zuwa ga abincinka, wa sharabika, da abin shanka, lam yatasanna, ko lalace bai yi ba. Wanzur ila himarika, ka duba jakinka. Walinaj'alaka ayatan linnas, za mu sanya ka zama aya zuwa ga mutane. Wanzur ila al'izami, ka duba yadda za mu yi da kashin, kaifa nunshizuha thumma naksuha lahama, inda za mu ɗora kashi bayan kashi, mu jera gaban jakin nakan nan da sauran halittun, sai mu rufe su da nama. Falamma tabayyana lahu, lokacin da hujja ta bayyana karara, ya gani a fili, qala, ya ce a'lamu, yanzu kan na sani, annallaha, lalle Allah, ala kulli shay, akan komai da komai, kadirin, mai iko ne. Sai ya sallama, ya ce ba abin da Allah ba zai iya ba. Amma da bai fahimci haka ba, amma yanzu ya gane babu abin da Allah ta'ala ba zai iya yi ba. Au, wannan au ɗin nan lil ataf ne, iya daga cikin atafi. Ko kuma ga wani misali, kallazi, wasu malamai suka ce kafun ɗin nan littashbih ne. In wancan misalin farkon bai gama shiga jikinka, bari a ƙara maka wani misali ka gane girman Allah. So kallazi, to kaman misalin kaza. Tafsiri da biyu suka ce ka na ɗaukan ma'anan masal. Sai ka ɗauki alam tara na aya ta 258, sai ka ce alam tara ilal ladhi marra ala qaryatin, sai zama ka ɗin an ɗauko kan aukan ladhi ɗin daga ma'atufun ne akan wancan wurin. Shine alam tara ila alladhi hajja Ibrahima, sai kuma alam tara ila alladhi marra ala qaryatin. Mafhum? Tayyib. So da haka misalin wanda marra ala qaryatin, ya zo ya wuce wani gari, wa hiya khawiyatun ala urushiha, wannan gari din khawiya. In an ce khawiya ala urushiha, shine gari ya lalace gaba ɗaya, har ya zama rufin na kwano na gari hagan shi ya koma shine a ƙasa gaba ɗaya, garin samansa ya koma ƙasa, ya lalace kamar abin da aka mai da shi upside down. Wasu al'amura kuma duk sun lalace a jiki, kuma ya zama kufayi again. In an ce kufayi, shine ba wani alamar ɗan adam ma ya taɓa rayuwa ci saboda lalacewansa. In ma ya rayu a ciki, za ka ga alamar da ɗaɗɗan lokaci ne. Kala, sai ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Anna, ta yaya za a yi, yuhyi, ya rayar. A nan wurin an yi taqdimul maf'ul alal fa'il. Asalin magana shine yuhyi Allahu hadhihi ba'da mautiha, amma saboda balagan Qur'ani sai aka kawo fi'ili mudari'i, sai aka kawo maf'ulun bihi tukunna, sai fa'ilin ya zo. Don haka yuhyi shine fi'ili, hadhihi maf'ulun bihi ne kuma muqaddam, Allahu kuma fa'ilun mu'akhkhar. Yuhyi Allahu hadhihi, sai aka ce yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Ta yaya Allah ya rayar da wannan gari bayan garin ya lalace? Fa amatahu Allahu mi'ata amin, sai Allah ta'ala ya ɗauki rayuwar shi mai magana ɗin na tsawon shekara 100. Thumma ba'atha, kuma a lokacin sai ya tada shi. Thumma ba'athahu, sai ya tada shi bayan shekara 100. Duba ikon Allah, a wurin Allah ya ɗauki rayuwarsa shekara 100 ya yi tukuna sai aka tada shi. Kala, sai Allah ya ce kam labista, kwana menene kwatankwacin ɗaukar ranka da aka yi ko bacci da ka yi, gwargwadon yadda ya fahimta? Kala, sai ya ce labistu yauman aw ba'da yau, na zauna ne wuni ko kuma sashin wuni. Mutumin da ya yi kwana shekara 100 yana zaton watakila duka kwanciya ya awa 8 ko 10 ko 12. Yauman aw ba'da yau, wuni ne da ya yi a lokacin yake gani ɗaya ne ko kuma rabin wuni, bai san ya daɗe haka ba. Ƙala, sai Allah ya ce bal, ba haka ba ne. Malamai suka ce me yasa ya ce wuni ko rabin wuni? Suka ce saboda an ɗauki rayuwarsa ne a farkon wuni da safe. Ran da aka da masa da ransa bayan shekara 100, sai aka da da ran da yamma.
To sai ɗauka ai wuni da yake ciki, cewa safiyar can da ya kwanta ita ce the same rana ne yanzu yake farka a yammacinta. Kala, sai aka ce bal labista mi'ata amin, ka zauna ne shekara 100. Fanzur, ka yi dubi, ila ta'amika, zuwa ga abincinka, wa sharabika, da abin shanka, lam yatasanna, bai lalace ba. Abincinka da abin shanka gashi nan bai lalace ba. Hatta abincinsa haka Allah ta'ala ya preserving ɗinsa. A ce abinci shekara 100 bai lalace ba, in ba ikon Allah ba, ta za a yi haka? Shi yasa in an ce mu'ujiza ta Allah, asalin mu'ujiza shine ya saba wa dukkan wani abin da kuka sani a kimiyyance da a zamanance. Kaga ordinarily ga wanda ya karanta chemistry ko ya karanta food nutrition, ai ba zai fahimci ajiye abinci shekara 100 bai lalace ba. Saboda me? Saboda dole akwai period da zai lalace. To an ce mu'ujiza shine abin da ya saba wa hankalinku, sai Allah ya yi shi. Yanzu annabi Allah ya turo, Allah ya ga dama sai ba shi dama ya riƙe wayar nan haka, ni yanzu na sake za ta faɗi. Amma annabin ya zo ya riƙe ta haka, sai ya sake, sai ta ki faɗuwa. Sai ka ce to ina gravitational force da yake jan abu ƙasa? To saboda mu'ujizar da Allah ya bashi, sai ya wani abun da ya saba wa ilimin ku na zamani. Shi ne asalin mu'ujiza. Duk abin da kuka sani a ilimin kimiyya da zamani da kaza, sai Allah ya yi shi, ya bashi iko, sai ya faru, kuma babu yadda kuka iya. Mafhum? Wanzur ila himarika, ka yi dubi zuwa ga jakinka. Wali naj'alaka ayatan linnas, za mu sanya ka zama aya ga mutane. An ce aya shine wani abun da ke bayyana lalle Allah ta'ala akwai shi, wani abun da ke tabbatar da samuwar Allah ta'ala. Wanzur ila al'izami, kuma ka yi dubi zuwa ga kashi, kaifa nunshizuha thumma naksuha lahama, yayi muka ɗauki kashin hatta jakin, dan jakin nasa shi a maganar malaman Qur'ani a wurin ya mutu, ya lalace dai ta sai ga kashin jakin. To ganin da ya sai aka kuma nuna masa aya, sai aka kashin jakin sai ya zo ya haɗu da kansa ɗaya bayan ɗaya, yana kallo. Da ya gama haɗuwa kuma sai nama ya zo rufe jikin kashin gabaki ɗaya. Shikenan sai aka ce wa jakin tashi, sai jakin ya tashi abinsa. Kaga wannan ai ya wuce kimiyya. Falamma ta bayyana lahu, lokacin da wannan abu ya bayyana gare shi, kale ya ce a'lamu, ina sanin, annallaha, lalle Allah, ala kulli shay'in qadir, akan komai da komai Allah ta'ala mai iko ne. Akan ko menene Allah ta'ala mai menene? Mai iko ne. Babu wani abin da Allah ta'ala bai da iko a kansa. Shi yasa a cikin sammai ne ko a kasai, babu abin da yake gagaran Allah, ba abin da Allah bai da iko a kansa. Arama, za ka sa mana ko misali?
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة.
Ina ga ma kana lahu.
وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا.
Ka ji ɗan gari a ƙur'ani. Wane sura ne wannan? Ya kuka yi shirban da kai yaran ma'ai. Na'am, Suratu Fatir, aya ta nawa? Ta 44. Wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ardi. Allah bai kasance wani abu zai gagare shi a cikin sammai bakwai ko a ƙasai bakwai ba. Babu abun da zai gagare Allah subhanahu wa ta'ala a sammai bakwai ko a ƙasai bakwai, babu abun da zai gagare Allah subhanahu wa ta'ala. Shine muhallu shahid. Wa ma kana Allahu li yu'jizahu. Ko me ka sani a sammai bakwai ko ƙasai bakwai, ba abun da ke gagaran Allah. Shi yasa Bahaushe ya ce wai dare ɗaya Allah yakan yi bature, saboda shi yana ga kololuwar halitta kenan bature a lokacin, sai ya ce to dare ɗaya Allah yakan yi bature. Wato Bahaushe yana maka cewa ba abun da Allah ta'ala ba zai iya yi ba, kuma babu abun da zai gagare shi. Ka sawware me yafi komai wahala a duniya, ko menene, to wannan abun a wurin Allah kawai kun fa yakun ne. In ya ce kasance, sai ya kasance. Babu wani abun da zai gagari Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Tayyib. Don haka thumma naksuha lahama falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Yanzu sai ya tabbatar da Allah akan komai mai iko ne. Shi yasa daga cikin wa'azi da Allah yake mana, wa'azi bai kare fa daga aya da hadisi.
Mu riƙa duba halittun Allah, su ma wa'azi ne. Yanzu ka fito a dare ka kalli sararin samaniya, ka ga yadda Allah ya ƙawata ta, ya kyautata ta, ya halicce ta. Kai ka san akwai wanda ya ta, ba ta yi kanta ba. You know akwai wanda ya halicce ta. Wannan saman ba ta yi kanta ba, ba zai ta yi kanta ba. Mafhum? Tayyib. So da haka Allah Subhanahu wata'ala a cikin duk halittunsa akwai abin da ke maka ishara da cewa shi ɗin nan shi kadai ne, wahdahu la sharika la, shi kadai ne bai da abokin tarayya a cikin duk abin da ya halitta. Shi yasa Imamu Shafi'i rahimahullah ke cewa wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. A cikin komai Allah iya da ayar da ke bayyana shi shi kadai ne, wahdahu la sharika la. Mafhum? Tayyib, na'am.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى. قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Wa idh qala Ibrahim, tuna lokacin da Ibrahim ya ce, rabbi, ya mahalicci na, arini, nuna mini, kaifa, ta yaya, tuhyil mauta, kake rayar da matattu. Qala, sai ya ce, awalam tu'min, ba za ka yi cikakken imanin ba sai ka gani? Qala bala, ya ce ba haka ba ne, walakin liyatma inna qalbi, ina sa buƙatar na samu ƙarin imani ne, bi ma'ana zuciya ta ƙara tabbato akan imani din, saboda ana samun ziyadatul imani ala imani. Qala, sai ya ce, to fa khudh arba'atan min at-tayr, ka ɗauki kaman tsuntsaye guda huɗu ko wata dabba mai iya tashi sama. Mafhum? Tayyib. Fasurhunna, sai ka karkato su gare ka, shine almailu ilaika, ka karkato su zuwa gare ka. Sun maj'al ala kulli jabalin minhunna juz'an, karkatowa gare ka nan sai ka yayyanka guda hudun nan, a yanka su a yi gunduwa gunduwa da waɗannan tsuntsaye ko kuma halittu masu tashi sama kuma wanda suke da kafa, a yayyanka su. Mafhum? Sun maj'al ala kulli jabalin minhunna juz'an, sannan kuma duwatsun da ke kewayenka ka ɗauki ka jijjirkita naman su. Tsuntsaye hudun da ka yanka ka hargitsa naman, sai ka ɗauki wani ɓangaren nama ka je ka ɗora kan dutse daga gabar, ka ɗauki wani ɓangare ka ɗora kan dutse daga yamma, ka ɗauki wani ɓangare ka ɗora kan dutse da ke kudu, ka rarraba su a jirkita, ba wai kowane tsuntsu a wuri ɗaya ba. Mafhum? Sun mad'uhunna, sai ka kira su ka ce tsuntsaye guda hudun nan ku zo, ya ati naka sa'aya, da izinin Allah za su zo maka suna tafiya. Wa'alam, ka sani, annallaha, lalle Allah, azizun, mabuwayi ne, hakimun, mai hikima ne a cikin hukuncinsa. Magana ta fito fili? Wa idh qala, katina, shine wadhkur, katina, idh qala Ibrahim, lokacin da Ibrahim ya ce, rabbi, ya mahalicci na, arini, nuna mini, kaifa tuhyil mauta, yaya kake rayar da matattu. Ibrahim yana cikin ulul azmi minar rusul. Qala, sai ya ce, awalam tu'min, shin ba za ka yi imani ba? Ba za ka yadda ba sai ka gani? Qala bala, sai ya ce, a Allah, na yi imani, sai dai ina sha'awan karuwar imani, kuma ina bukatan imanin ya zama tabbatacce. Wannan ke bayyana duk gejin imaninka akwai dama na ka iya kara shi. In dai annabawa da kan suna neman ƙarin imani, to babu wani mutum a rayuwa da zai ce imani ya ishe shi baya neman ƙari. Kowane ne yana da ikon da insha Allahu ta'ala zai nemi ƙarin imani. Malamai suka ce a nan mai Ibrahim yake nema? Yana so ne ya tashi daga abin da ake cewa ilmul yaqin ya koma ainul yaqin. Saboda a wurin malamai yaƙini mataki uku ne. Akwai ilmul yaqin, shine ka samu ilimi na yaƙini. Akwai ainul yaqin, idon yaƙini, shine abin da idon ka ya gani. Akwai haqqul yaqin, shine ka ɗanɗana yaƙinin. Yanzu misali, in na ce maka a cikin aljihuna A misali, a cikin aljihu na akwai face mask, sai ka yadda da ni, wannan ya zama menene? Ilmul yaqini ne. Idan na cire hakan ce to gashi nan, ya zama ainul yaqini, idan ka ya gani. In na ce a rama na baka, sai riƙe haka, na ce naka ne, ko kuma ya riƙe ya ce eh, haka ne fa face mask, ya zo me? Haqqul yaqin. In na ce maka ina buɗe baki da fruit salad kuma ina cin ɗan wake lokacin buɗe baki, sai ka yadda ilmul yaqini ne. In na gayyace ka zo, sai ka gani, sai ka ce a haqquli ainul yaqini. In na ce a da kai za mu yi buɗe bakin, sai ka ɗanɗana, zo me? Ya zama haqqul yaqin. To shi yaqini mataki uku ne. To shi Ibrahim yana da ilmul yaqin, yanzu iya neman me? Ainul yaqin, idan sai gani. Inda ce Allah ka bani na rayar, to ya zama haqqul yaqin. Amma sai ce me? Arini, nuna mini. So in ya gani, kaga me samu? Kawai ainul yaqin ne. Yaqini uku ne. Har ma zaka nemi mana akwai misalai a Qur'ani.
كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم.
Ilmul yaqin, Allah ta'ala ya ba mu ilimin yaqini, Allah ya ba mu imani na yaqini, Allah ya kai mu matakin da za mu samu ainul yaqini ko haqqul yaqini a cikin imaninmu. Arama ya kawo mana guda uku na ilmul yaqini a aya ta 5 a cikin suratul Takathur, ainul yaqini a aya ta 7 a cikin Takathur. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, kaga wannan shine ilmul yaqin, aya ta 5. Sai kuma me? Sai na bakwai, a aya ta 7 sai ce me? Thumma latarawunnaha ainal yaqin. Kaga mun samu ainul yaqin guda biyu sun fito a sura ɗaya. Sai na uku ya ɗauko cikin suratul Waqi'a aya ta 95, shine wanne kenan? Innahu la wa innahu la innahu la haqqul yaqin. Kaga haqqul yaqin ya fito. Ina so ku karanta da kanku ne. Innahu la haqqul yaqin fasabbih bismi rabbikal azim. Ka kammala surar ma kenan. So da kan ka ɗauki aya
Suratul Haqqa.
Eh?
Suratul Haqqa ne.
Oh, me nace?
Mana cewa
Oh, baki na ne kuskure, sorry. Alhaqa aya ta 95. Ta 95 suratul Haqqa. To kaga a nan wurin muhallu shahid shine Allah ta'ala ya ce me?
Haqqul yaqin.
La haqqul yaqin, la haqqul yaqin. To wannan shine ka samu haqqul yaqin. Don haka mun samu ilmul yaqin, ainul yaqin da kuma me? Da haqqul yaqin. Guda uku sun fito ko ba su fito ba? To nan Ibrahim wanne ya roki Allah? Ya roki Allah ainul yaqin, saboda iya da ilmul yaqin din, kawai ainul yaqin yake nema ya gani. Laisal khabar kal muayana, shi labari ba ɗaya yake da abin da ido ya gani ba. Qala bala, sai ya ce Allah na amince, na yadda da na yi imani da kai, walakin kawai liyatma inna qalbi, dan zuciyata ta samu nutsuwa. Qala, ya ce fa khudh arba'atan min at-tayr, ka damki waɗannan tsuntsaye guda huɗu, fasurhunna, ka karkato su zuwa gare ka, ilaika, thumma ja'al ala kulli jabalin, sai ka yayyanka su gunduwa gunduwa, min hunna juzu'an, su zama ɓangare ɓangare, ka hargitsa naman, ka je ka dora su akan dutsuna daban-daban. Sun mad'uhunna, sai ka kira su, ya ati naka sa'aya, za su zo maka suna tafiya. A nan wurin malamai sun yi fasa biyu, suka ce sa'aya su zo da kafa su kamar yadda baru yake tafiya da kafa in yana kiwo a ƙasa. Wasu suka ce a za su zo maka da fuka-fukin suna Shine ya'tinaka sa'aya. Kalmar ya'tinaka sa'aya ya fi dacewa da cewa suna tafiya da fuka-fukinsu ne a sama. Saboda me? Saboda asali shine as-sa'ayu a wurinsu. Tafiyar da yake a sama tsuntsu shine sa'ayi nasa. Kamar yadda kai akan kafa shine. Shi idan ka gan shi kafarsa kaman tayar jirgi ne. Amfanin tayar jirgi kawai shine a ɗan yi crawling gabanin a tashi, daga an tashi sai a naɗe. To haka yadda ka san jirgi ba wai taya yake da shi don ya tafiya daga gari zuwa gari ba jirgin sama, to haka kafa tsuntsu take. So da haka normal tafiyan jirgi shine a sama. So haka tsuntsu yake, idan ka gan shi a sama shine normal. In ka ga ya tafiya a ƙasa, wannan kawai an sauka ƙasa ne don a sha mai, amma ba a nan ake ba. Wa'alam, ka sani, annallaha, lalle Allah, azizun Hakim, mabuwayi ne Allah subhanahu wata'ala, mai hikima ne a cikin hukuncinsa. Kaga a nan sai aka yi wa Annabi Ibrahim abu ya gani, sai tashi daga ilmul yaqin ya koma ainul yaqin. So akwai kuma haqqul yaqin, inda cewa shi a bashi izinin rayarwa. Allah ta'ala yana iya kamar yadda ya ba Annabi Isa alaihi salam, Suratu Ali Imran aya ta 45: wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhnillah. To kaga wannan a wurin da aka bashi iko shine shi kuma ya sami me? Haqqul yaqin. Mafhum? Tayyib. Amma Nabi Ibrahim bai roki wannan ba, sai ya ce shi ainul yaqin ya ishe shi. Allah ta'ala ya mana baiwa da imani na yaqini. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. سبحانك اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ول علينا أمورنا خيارنا ولا تول علينا أمورنا شرارنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من سأل الدعاء منا. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من سأل الدعاء منا. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من سأل الدعاء منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.